One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Su kuwa iyaye mata waɗanda idan aka kawo su ake bawa, su sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce duniya gurin jin daɗi ne, babu abin da za a baka ka ji daɗi kamar a baka mata ta gari. A wani hadisi manzon Allah sai ya yi bayanin wace mata ce ake ce mata mata ta gari. A manzon Allah ce ita ne wacce in ka kalle ta za ta sanya maka farin ciki, saboda ta iya ɗaurin kallabi, ta iya kwalliya, ta iya madarar idanu, ta iya duk wani abin da zai saka namiji in ya kalla ya ce tafarkalla. Sannan idan kuma baka nan ka tafi gwagwarmayar nemowa, to sai ta kiyaye ka, ta kiyaye maka mutuncinta da mutuncinka da kuma a dukiyarka. Wannan gaɓar ta kiyaye dukiya ita ce jigon zancenmu Malam Muhammad Sani a yau. Kaga dama can musulunci ya hana mutum ya ringa ballagaza wajen kashe dukiya. A dukiyar nan fa a mahanga ta musulunci amana ce Allah subhanahu wa ta'ala ya baka kuma ya jarrabe ka, ba don iyawarka ba, ba don dabararka ba, ba don wayanka ba, ba don ka fi kowa ba. Kawai dai rabo ne Allah ya kaddara za ka zamto mai samu, wasu kuma ba za su samu ba. Allah da kansa cikin Alkur'ani ya ce a shi yake fifita wasu akan wasu a wajen rabon arziki. A wani guri Allah ya ce shi ne wanda ya raba rabon arziki, kowa ya ba shi nasa, wasu suka fi wasu, a kuma wasu suka zamto leburorin wasu. Kin ji Allah subhanahu wa ta'ala. Duka waɗannan ayoyin da na ambace su cikin ma'ana suna nan a cikin Alkur'ani mai girma. Saboda haka tunda wannan dukiya amana ce gare ka, kuma ajiya aka baka, kawai sanadi ne baka aka yi a ga za ka yi abin da ya dace ko za ka ƙi yin abin da ya dace, jarrabawa ce aka baka. Shi yasa ma za a tambaye ka ranar gobe ƙiyama. Tun gabanin a je ko ina a filin farfajiyar ƙiyama za a tambaye ka kan dukiyarka, ta ina ka tara, sa'annan kuma a yaya aka yi ka kashe ta. Ba ka da damar da za ka yi abin da ga dama don gadarar taka ce. Dole sai da musulunci ya tsara maka yaya ya kamata ka kashe wannan dukiya. Saboda haka da kai da hajiya, da kai da uwar gidanka, da kai da amaryarka, da kai da iyalinka, dole ku ringa kulawa da sarrafa dukiyar da Allah ya baku. Kada a yi almubazzaranci. Allah ce wala tubazziru tabzira, kada ku ringa yin almubazzaranci. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Allah ce kaga masu almubazzaranci, masu kashe dukiyarsu haka kawai yadda suka ga dama, da mai amfani da marar amfani, kawai don isa da gadarar cewa su a san masu shine, ko ma har karin kuɗi suke yi, mutane kuma suna fama da yunwa. To Allah ce waɗannan ƴan uwan sheɗan ne. Shi ko sheɗan ai yayi butulci ne wa Allah subhanahu wa ta'ala. Duk a cikin Alkur'ani Allah maɗaukakin sarki da ya ce ai ibada sai ce a ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Allah shi kada ku yi israfi, kada ku zanto extravagant, kuna kashewa haka kawai a barkate ba tsari. Malam Muhammad Sani, ba wai dan maslaha ko dan buƙata ba, kawai dan dai a gwada.